Turƙashi, Fulde Gombe ta caccaki Kabiru Lagos. An ƙara saka coci a kasuwa a jihar Katsina. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe. Inda a yau ne dai ta fito take ta caccakar wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Kabiru Lagos, wanda ya sa ko kuma dai ya haddasa faɗa tsakanin Marwar Dallatu da kuma Khadija Mai Numfashi, inda har ta kai ta kawo fa sun jawo gaba, ko kuma dai in ce ya jawo musu gaba a tsakaninsu. To akan hakan ne dai ita Fulde Gombe ta fito take ta zazzagin sa, inda take magana akan cewar fa gaskiya ya riga da ya zo ya raba zumunci mai ƙwari. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kabiru Legas, baka kyauta ba. Na faɗa da babban murya, Kabiru Legas, baka kyauta ba. Don me yasa zaka kama Mai Numfashi ita kaɗai? Ita kaɗai ta fito ta yi maganan ka? Baka kyauta ba, Kabiru Legas. Yasu in ya so ni baka kama ni ka ɗaure ni in na shiga Legas ɗin. Baka kyauta ba, Kabiru Legas. Ya za ka yi ka nuna ɓangaranci, ka ce kana ɓangare guda ɗaya? Ita kaɗai ta fito ta yi maganan ka? Ko kuma ita kaɗai ta fito ta yi magana a kanka? Eh, Kabiru Legas, yanzu abin da kai ka kyauta? Sai an magana a dinga cewa mutum ya fiye shishigi. Wannan ba shishigi bane. Ne masoyiyar Khadija Mai Numfashi ne sosai, ina ƙaunarta a rayuwata, amma wallahi tallahi abin da kai mata nan baka kyauta mata ba. Ai wannan zamba cikin aminci ne, kuma wannan ka nuna kai munafikin mata ne. Ya za a yi kai ka haɗa munafurcin? Idan da baka faɗa ba za ta fito ta faɗa, ko kuma Khadija Mai Numfashi da ta shiga cikin ɗaki ne ta kitsa magana ita kaɗai ta fito ta faɗa a social media bayan ba ku tare da ita ba. Kuma shi kenan ka yi magana, asirin ka ya tonu, ta fito ta faɗa. Ka san mu mata ba a gaya mana magana, mu bar shi a cikin cikin mu. Kun shiga ɗaki da ita kun yi magana, ta fito ta faɗa, kuma ka zo ka wanke kanka, ka ware kanka saboda kana tsoro kada mijin wancan yayi shari'a da kai. To mu ko ba mu da kuɗin da za mu fitar da Khadija Mai Numfashi, muna da bakin da za mu taya ta da addu'a, Allah Ubangiji ya kuɓutar da ita daga sharrin da kake shirin yi mata, dan wannan sharri ne. Ni na taɓa ganin ma namiji munafuki irin kamar mace. Kai sai ka ce mace da munafurci. Ya za a yi Marwanatu Dalhatu ta je gurinka a Legas ku kaɗa munafurcin ku ta tafi, Khadija Mai Numfashi ta je ta gurinka a Legas ku kuɗa munafurcin ku ka tafi, faɗa ya zo ya barke tsakanin Khadija Mai Numfashi da Marwanatu, kuma ka fito ka goyi bayan mutum ɗaya, ka tsaya a ɓangare guda ɗaya? Ai duka ɓangare biyu zaka taɓa nan ka taɓa can. Kai munafikin mata ne, wallahi tallahi kai munafikin mata ne, Kabiru Legas. In ya so ni ma na shiga Legas ɗin ka kama ni. Munafikin mata ne kai, Kabiru Legas. Na faɗa na sake faɗa, kai munafikin mata ne. Ya za a yi ka sa Khadija Mai Numfashi da ta shiga cikin garin Legas ka kama ta ka garkame ta? Haka ake rayuwa? Baka tunanin Ubangiji zai kwata mata haƙƙinta a hannunka? Baka tunanin idan kai kamun Ubangiji ya tashi kama ka, baka san ta inda za a kama ka ba? Ita fa masifa a kwance take, duk wanda ya tada ita Allah ya la'ance sa. Masifa a kwance take, duk wanda ya tada ta Allah ya la'ance shi. Munafikin banza, munafikin wofi, munafikin mata. Wannan ta je Legas ka shiga ɗaki da ita ka kitsa mata babu babu. Wannan ta je Legas ka shiga ɗaki da ita ka kitsa mata babu babu. Duk sun yarda da kai, suka je suka sake maka jikinsu kai magana da su. Shine yanzu zaka zo ka za kuɗo ka haɗa, sai daga gama kwikwiye social media, ka gama kwikwiye masifa, shine yanzu zaka koma ka je ka kama Khadija Mai Numfashi ka wanke kanka ka ce kai ba kai wannan maganan ba. To masifa dai a kwance take, duk wanda ya ɗaga ta Allah ya la'ance shi. Kuma masifa farkonta aka sani, ba a san ƙarshen ta ba. Kai ka haɗa gurmin nan, kuma ka jira kai ma sakayyar Ubangiji, zaka ga yanda Ubangiji zai yi da kai, munafikin mata.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an ƙara saka coci a kasuwa a jihar Katsina. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana 88. A yau ta fito inda ta ƙara mayar da wannan coci da ta siya a jihar Katsina a kasuwa.
Inda take magana akan cewar duk wani Kirista ko kuma dai duk wani fasto da yake son ya siya wannan masallaci, to idan ya kawo miliyan 10 za a iya bar masa shi, domin kuwa su a yanda suka siya sun siye shi ne a miliyan 8. To a yanzu duk wanda ya kawo miliyan 10 za su siyar musu da shi, domin kuwa su yanzu sun ga yanzu abin yana nema ya zama rigima a masana'antar TikTok. Inda ba ita kaɗai ba ne ta yi maganganun nan, har da wasu malamai da ta ɗaɗɗauko wanda take magana akan cewar su ne shaidunta. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A wannan bidiyo ne na Kiristocin duniya. Duk wani Kirista da Allah da ya ci karo da wannan bidiyo ya sharing ma dan uwan shi ya ji abin da za mu faɗa. Ina mai baku haƙuri game da posting ɗin da nai na siyan coci da muka yi. Nana ba ita ta siya coci ba, al'umman musulmai ne suka sayi coci. Ni ban siya coci ba, malam bai siya coci ba, malam ma bai siya coci ba. Al'umman musulmai ne suka haɗa kuɗinsu da taro da sisi. Akwai mai miliyan 1, akwai mai 500, akwai mai 1,000, akwai mai naira 500, akwai mai 500,000 da suka haɗa suka ba da gudunmuwa har aka samar da wannan coci. Sannan kuma ina ba da haƙuri ma al'umman Kiristoci, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Idan har posting ɗin da muka yi bai muku daɗi ba, da Allah ku yi haƙuri. Sannan idan ma za ku karɓi cocin ne daga hannunmu kuna buƙatar shi, to ba matsala. Mun siye shi naira miliyan 15. Idan kuna buƙata za mu maida muku shi idan kuna so. Duk wanda yake buƙata ya zo ya ba mu miliyan 100, mu kuma za mu sallama muku wannan coci, sai ku je ku ci gaba da ibadar ku a ciki. Ba ma son abin da zai kawo hayaniya ko tashin hankali a al'umma. Ba nufin musulunci ba ne a yi tashin hankali. Musulunci addini na zaman lafiya, baya son tashin hankali. Idan har hakan shine maslaha, to za ku saya ku ba mu kuɗin mu kuma sai mu je mu yi gini a wani wuri. Sannan kuma alhamdulillah muna godiya ga duk wani bawan Allah da ya taimaka da taro da sisi har Allah Ubangiji ya sa wannan church ya samu. Muna godiya sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malam, za ku musu ƙarin bayani.
Duk wanda ya ba da gudunmawa, mun yi appreciating na sharing, na donation. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa a mizan na hasana. Dukkan mu generally muka haɗu muka yi abin al'umma musulmi, da mu da ku ga baki ɗaya, har da mai naira ɗaya yana da mahimmanci a wannan siyan cocin. Muna fatan wanda ya ba da gudunmawan shi, Allah ya saka mai da alheri. Yanzu ma gudunmawan a ci gaba da badawa domin ƙarasa ginin. Kun ga yanzu aiki ya tsaya, to ya kamata a ci gaba da ba da, kada mu gaji mu ba da, domin ba mu san sanda za mu koma zuwa ga Allah ba, kuma ba mu san wani aiki zai ba mu aljanna ba. Allah tabaraka ta'ala ya saka muku da alheri.
Daga wanda ya ba da naira 1 har wanda ya ba da 1,000, har wanda ya ba da 2,000, har wanda ya ba da 10,000, Allah ya ninninka mu kowa ninkin ba ninkin. Allah kuma ya sada mu a cikin gidan tsira. Allah subhanahu wataala ya amshi ayyukanmu, ya tabbatar da mu a da diga-diganmu.
Ina account number ɗinmu?
86 80 57 04 27.
27. Sterling Bank.
Sterling Bank.
Darul Iman Dawa Project. Za ku ga mun sa shi a sama, kuma za mu sa wani ma na Moniepoint shi ma a nan tsakiyar mu. So in Sterling za ka sa, gashi nan, in Moniepoint za ka sa, gashi nan. So Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Dan Allah mana sharing da liking. Assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Fulde Gombe ta caccaki Kabiru Lagos bayan da dai Kabiru Lagos ya haddasa rigima tsakanin Marwa Dallatu da kuma Khadija Mai Numfashi, inda aka hakan ne dai ita Fulde Gombe ta fito take ta alawadai da shi, inda take magana akan cewar gaskiya fa Kabiru Lagos mugun dan wahala ne, domin kuwa ya riga da ya zo ya raba alaƙar da ke tsakanin Marwa Dallatu da kuma Mai Numfashi, inda take ta alawadai da shi. Sannan kun ga yadda Nana 88 ta fito ta mayar da cocin da ta siya a jihar Katsina cikin kasuwa, inda take magana akan cewar fa duk mai buƙatar wannan coci ya mata magana, ko kuma dai ga dai account number nan kawai ya turo miliyan 10 za a iya siyar masa da shi, domin ita ta riga da ta lura wannan fa abu da ta yi ya fara zama rikici a TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.